Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga masallaci, sai ji wani daga cikin sahabbai ko ɗaya daga cikin sahabbai yana cewa: Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah alladhi la ilaha illa ant al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa da wannan sahabi: wallahi ka roƙi Allah da sunansa mafi girma, sunan da idan an roƙe shi Allah yana karɓawa, sunan da idan an kira Allah, Allah yana amsa. Wannan babban ismullahi al'azami ne, domin tawassuli ne wanda wannan sahabi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi da wannan buwayayyar sura, Suratul Ikhlas, wadda karanta ta kafa uku yake daidai da wanda ya karanta Alƙur'ani mai girma. Babban ƙalubale da yake tattare da masu addu'a daga cikinsu, kamar lokacin da mutum ya gama irin waɗannan ismullahi al'azamai, kana so Allah ko kina so Allah ya karɓa miki addu'a ki, sai ki yi wa Annabi salati a wannan gaba, domin duk addu'a da ta rasa salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta wuce sararin wannan samaniya. Sai kuma akwai wani babban ƙalubale da yake hana karɓuwar addu'ar bayi, shine rashin yaƙini. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba fa inna Allah la yastajibu min qalbin ghafilin lahin. Ku roƙi Allah kuna masu kankancewa da samun ijaba, domin haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala bai karɓa addu'ar mutumin da yake marafkani, mai wasa. Wada'uhu khawfan wa tama'an inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Ku roƙi Allah kuna masu khawf, kuna masu tsoro ga Allah, wa tama'an, kuna masu tsammani, yaƙini ga Ubangiji cewa Allah zai amsa muku. Lalle haƙiƙa rahamar Allah kusa take, gab take ga mutumin da yake da yaƙini a lokacin da yake roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala. Su ba roƙon Allah da shakku, ba a cewa ga addu'a an bara, bari in je in gwada, ba a gwada Allah, kawai za ki yi ne abin zai kasance. So duk wanda ya fi ka ƙarfin yaƙini, to ya fi ka ƙarfin ijaba.